Malam Habibu, bismillah.
Wannan yana kunne ko? Yana kunne?
Eh, yana.
Hayyakumullah. Jazakumullah khairan. Wannan kalmomi takaitattu da Malam Baffa ya gabatar suna ishara a fili ƙarara game da gazawar sufaye ta fuskoki guda biyu ƙwarara. Fuska ta farko shine kasa rungumar abin da babu makawa sai an rungume shi. Ba za a taɓa iya warware matsalar sufaye da ahlus sunna ba sai ta hanyar karatu ta buɗe littafi. Amma su kuma ba su iya ba, suna jin a ransu cewa wannan hanya ba za ta taɓa ɓullewa ba. Saboda haka sai suka zaɓi hanya da suke ganin tana iya ɓullewa, shine hanyar kai ƙara zuwa ga shugabanni. Abin da ba su sani ba, idan wani abu suke so ya maimaitu malam, kamar suna so su ɗau fansa. An samu sufi da ɓatanci ga ma'aiki alaihi salatu wassalam a garin Kano. Saboda haka yanzu suna ganin cewa ƙara aka kai gwamnati ce ta shiga, mu ma yanzu ƙara za mu kai, bari mu miƙa wa gwamnati. Ya kamata ku san cewa wancan karan yaya aka yi gwamnati ya ta gudanar da kes ɗin, ya aka gudanar, me ya faru? Lokacin da fa gwamnan wancan lokaci aka ba shi wannan ƙorafi, irin wannan maganar da kuka ga an yi muku ita yayi, cewa ku koma ku je ku rubuto. Amma sai dai shi wancan sakamakon me yasa suka aka kai wa gwamnati shine an nemi a zauna da shi ya kasa. Yanzu kun nemi Lawan. Ya kamata ku nemi ahlus sunna, ku nemi masu maganganun da kuke cewa sun yi na batanci, ku nemi ku zauna da su, irin yadda aka dinga fafutuka da Abdul Jabbar kan ya zo ya yadda a zauna da shi akan abubuwan da yake faɗa, ya ƙi fafir. Wannan ne kaɗai yasa aka kai wajen gwamnati dan ta shiga ta dawo da shi a zo a tattauna. Ashe yanzu ma abin da kuke buƙata kenan, cewa gwamnati shiga dan ki haɗa mu da Lawan Triumph zama. Idan wannan kuke buƙata, to ai da sai ku kwankwasa wa shi Malam Lawan ƙofa, ku gani ƙofa zai buɗe te wangale ta gare ku ko ba zai ba. Yana daga rashin fiqihu shine ku tsallake cewa ba ku ma nemi zaman ba, shi yake neman ku, kun kiyarda, kuma sai ku tafi gurin gwamna. To me kuke so ya muku shi yanzu gwamna? Shi yanzu babu abin da zai iya muku dama sai tattauna wannan. Haka ake ko ba haka ake ba? Shi yasa ya ce za mu yi abin duk da bai saba wa shari'a ba. Kun ji maganar gwamna ko? Kun yadda shugabannin nan naku, da a ce kuna fahimtar zancen su ma kadai, to da zai taimaka muku fahimci zancen Allah ina gaba mala. Saboda me? Yace zan muku, za a ɗau matakin da bai saba wa shari'a ba, ba abin da kuke so zan yi ba ne, ni shari'a zan bi. Akwai doka, akwai shari'ar Allah. Farko wannan abu ya shafi shari'a commission, haka ne ko ba haka ba ne ba? Malamai ne ko ba malamai ba ne ba? Me shari'ar Allah ta da a nan gurin shine a Qur'ani Allah ya ce mana qul hatu burhanakum. A Qur'ani ya ce qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Kai asaratin min ilmin ma an ce ku kawo shi dan burbushi. In akwai wani abu to kenan me za a yi? Shine a zo a kawo, a zo a zauna a kawo dalili da dalili. Buɗe littafin nan da kuka ki shi za a zo a yi. Shi yasa ko Abdul Jabbar da aka kai shi ƙara tare da yaƙi fa a zauna, me aka yi? Tare da yaƙi a zauna sai aka ce to zaman za a yi, ba wai zuwa za a ce to shikenan yanzu me kuke so a mai ba. Sai wa'annan masu jesi din da suka fito suka sun to da ƙwallo filin ƙwallo ne ina ga wannan dai masu maganar maybe sun dawo daga bal ne kawai suka ce ku zo mu tafi gidan gwamnati, saboda ba a gaya gwamnan ba. Ka'ida gwamna ya ce duk da ba ku gaya mana za ku zo ba. Wannan ayarin na fito da shi ne, gwamna yana da wani uzuri. Idan ku da ba ku gaya wa gwamna za ku zo ba, ba ku nemi izini ba, kun zo kun tare gwamna a hanya, gwamna ya saurare ku, kuma kuna tsammanin ƙorafinku kuma wai shikenan kuma da aka yi muku adalci, kuma sai a kasa ilimin addinin musulunci adalci, abin da ya shafi ilimi. Yanzu yadda ya gan ku ƴan ƙwallo, la'alla cikin ku gayya ce ga ta ta kowa, kamata ƴan drugs da suke tare da gwamna za su iya duk kawai a kama ku, duk a ɗora a mota, wannan dai gayyatsiyar. Amma gwamna ya girmama ya saurare ku, kuma sai malamai harkar ilimi kawai. Wannan kamar da malamin Baffa ya faɗa, gazawar ku ta bayyana ta yadda wannan hanyar da ku waɗannan yaran yau kuka ga wai bari ku jarraba. Me yasa kuka ga iyayenku da kakanninku ba su fito sun yi ta ba?
Sun jarraba wannan dai mai jawabin irin sa dai, an jarraba wannan hanyar tun kan a haifi babar shi a garin nan. Walai shehunan ɗariƙa su suke yi, waɗanda ma su ba fitowa suke kan titi gwamna ya tsaya ya saurare su dan alfarma ba, duk da ba su faɗa ba. Su cikin gida suke zama, amma duk sun kai ƙorafe ƙorafe irin wannan, ko wallahi bai biya musu buƙata ba. Wallahi bai taɓa biya musu buƙata ba. Fadar Ado Bayero an sha aje a baje a zube a ce duk ya zage iyayenmu, ba ta hana da'awar sunna ba, ko ta hana malam? Ballantana wannan yaro kawai da ya dawo daga filin bal kawai ya tara gwamna a hanya, wai kuma wai magana ta zama wani abu. Yanzu abin da isa nake so mu tafi yan uwa, sirrin da isa ba ku ga shehunnan ne suka zo suka yi korafin ba, bai sirrin? Akwai sirri. Duk mai hankali ya ga wannan yaron wai shine yake wakiltar sufayi, to ya san ina manyan, dole ka tambaya. To wannan ina manyan, amsar malam Baffa ya ba da ita a farko. Ina ga malam ko minti 10 farko bai ba sai da ya ba da amsar. Sirrin shine an jarraba yau, haka ce ko malam? An jarraba jiya, an jarraba, an daɗe ana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Wannan hanyar an daɗe ana bata taɓa amfani ba, ba a ga tasirinta ba. To amma shi wannan da ke yaro ne yanzu ya taso malam. Waɗannan yaran da suka zo yanzu ɗin nan, wannan daga suka zo daga filin bal, ba neman izinin gwamna, gwamna bai san da zuwan ku ba, ba ku rubuto za ku zo ba, to sai ya ce ku je ku rubuto. Garba Allah, wai ya ce ba ku rubuto min za ku zo ba, hafizahullah, Allah ya tsare mana gwamnan mu malam da sauran shugabannin mu baki ɗaya. Ya ce ba ku rubuto za ku zo ba, ba ku sanar da mu ba. Ya ce to amma yanzu za mu yi abin da duk da haka bai saba shari'a ba, ku koma ku rubuto. Yanzu an je rubutu, wannan yaron ne zai rubuto? Wannan da yi magana na shi ne zai rubuto wa gwamna. Kaga da an zo rubutun ma sai a fara tuntun tuwa zai rubuta. To lokacin sai kaga masana sun shigo, sai su ce wai me za a rubuta? Ga takardar dai plan sheet sababbi an jera, ga biyo kuma a wadace, mai ma ka ba su gudunmawar biyar ko wala ba. Wallahi kuna so din na san za mu ba ku. To amma me za mu rubuta wa gwamna? Me za mu ce? Me za mu korafi a kai? Shine Malam Lawan ya yabi ma'aikin Allah, sakamakon kuna jingina mai sifa, kuna cewa kuma wannan shi yake banta da ita, bayan sifar akan same ta akan kaskantattun halitta. Sai ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba, in ji Malam Lawan. Ba zai yiwu ba sifar da akwai ta cikin kaskantattun halitta, kuma wai ku su ba ku ce wai wannan daraja ce ga ma'aiki. Abinda ana samu cikin halittu kaskantattu kuma ku ce daraja ce ga ma'aiki. Sai ya ce ƙarya ne. Allah ya mai albarka, ka ji masoyin ma'aiki malam na gaske. Soyayyar annabi ce ta sa Malam Lawan ya tare wa ma'aiki faɗan da sufaye suke tarowa da shi na jingina masa abin da ba karama ba, ba daraja ba, ana iya samun sa cikin kaskantattun halittu, amma su jingina wa ma'aiki, ba su tsaya nan ba, wai kuma su ce wai dan ma shi ne a hakan falala ce. Sai ce ba haka ba ne ba. Akwai a Ƙur'ani, duk duniya babu inda aka ambaci Ƙur'ani, aka ambaci falalar ma'aiki da darajar ma'aiki irin Ƙur'ani. Ai Allah shi yafi kowa sanin me ya halitta da falalar da darajar da yayi wa ma'aiki, shi yafi kowa sani dan shi yayi. To shi kenan waye isa ya furta falalar ma'aiki sama da wanda ya halicci ma'aiki ya bashi falalar? Duk duniya akwai? Babu. Malam yana nufin kamar da malam ya faɗa, Ƙur'ani yana nan maƙil maƙil da darajar ma'aiki da karamomin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Saboda haka ba zai yi ku dinga ɗauko abubuwan da babu su a Ƙur'ani, babu su daga bakin ma'aiki ba, kuma ma mu zo matsalar mu ci karo da su cikin ƙasar ta halitta, kuma wai ku yaɓa wa ma'aiki saboda ba ku da mutunci sufayi, saboda tsabar ba ku da mutunci. To Malam Lawan sai ya tofar tara wannan faɗan. Kuma malam kana tare da shi a wannan tara faɗan ko baka tare da shi?
100%.
Muna tare da shi. Duk musulmin da bai tare da wannan maganar ta Malam Lawan ma, to wallahi tallahi ya zo. Amma da ke akwai karantarwa farko, ya zo a mai karatu ko bari mu ce haka.
Ni abin da nake cewa, A Malam Habibu, ban tare numfashinka ba.
Na'am Sheikh. Na'am.
Idan shi Malam Lawan Triumph laifinsa shine ya ce wannan hadisin na cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya, Ko an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli. Idan laifin Malam Triumph ya kore wannan hadisai rubabbu, ya kuma tabbatar da cewa ba daraja bace suke tabbatarwa, ba kuma kima bace suke tabbatarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda suka kunsa ma wani abu ne na ƙasƙanci, ƙasƙanci ne ma a cikin hadisan, ƙasƙanci ne suke jinginawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Malam Lawan ya kore. To in dai haka ne, to ya za a ya zama ba ma tare da wanda ya kore wani ƙasƙanci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Waya. Wallahi muna tare da shi.
Ya za a ce wani imani ya turo shi, imani ya tuƙo shi, ya kore wani abu na ƙasƙanci da ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarya, babu a Ƙur'ani, babu a ingantacciyar sunna, kuma ya zama ba ma tare da wannan? Ai ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ni abin da yake ban mamaki shine, ni na malam na jima ina wannan tambayar. Idan shi Malam Lawan Triumph ya faɗi wannan maganar sai yayi laifi, to ni ma na maimaita.
Bas.
Ni ma na maimaita ko ina tare da maganar. Yanzu mutum nawa ya kamata a kai ƙara kenan?
Kai dole ya sa sunanka a rubutun da za a yi.
Malam, kana tare da wannan magana ko ba ka tare?
Kai dole sai a sa sunanka. Ina tare da ita mi'a fil mi'a.
To ni abin da nake tunani, ai me na kama sunan wani mutum ɗaya cewa abin da ɗazu da na yi wani rubutu sai na ga wani yana cewa to bari mu gama da Lawan ɗin za mu dawo kanka. A'a, to yanzu mutum biyu in dai zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, jama'a ku tsaya ku fahimta, in dai zagin manzon Allah aka yi, a ce mutum biyu sun taru sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ku ce wannan a bashi,
Salama. Wai an gama da wancan.
bari mu gama da wannan. A'a, gaba ɗaya ku haɗa mu mana, ai bai kamata ba, ai kun yi zalunci, ai kun yi zalunci.
Amma ba mutum biyu, mutum uku.
To ga mutum uku ma, ga Habibu shi ma ya shigo. Habibu ma yana tare da wannan magana ta Malam Lawan 100% kuma yana ganin ingancinta, kuma yana ganin ma kare darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Yawa. Ne zalla a cikin.
Maganar Lawan Triumph kare darajar manzon Allah ce.
Sallallahu.
To menene abin tsoro? Kuna ganin sai kun rarraba mu ɗaya bayan ɗaya shine za ku iya wato ɗaukan mataki a kai? Ai kamata ai duk ku haɗa mu in dai maganar gaskiya ce.
Na'am.
Wannan takardar da gwamna ya ce ku je ku rubuto, ku sa Baffa Hotoro, ni ku sa ni ma gaban Lawan, ku sa sunana ma gaban Lawan.
A farko. Kai dole yanzu a sa sunanka.
Eh, ku sa sunana ma gaban Lawan, sunan Lawan ma ya zama a bayan nawa.
In ban da kan mai kwaci sai in ce da ni ma in biyo bayan ka. Sai na Malam Lawan din ma ya zo ana uku.
Ina ba da muna fahimta. Shi ne a idan dai laifin nan mutum biyu ne suka yi shi ko mutum uku ne suka yi shi, to tunda gwamna ya ce ku je ku rubuto takardar nan, to jama'a ku je ku rubuto duk ku sa sunayen mu a ciki.
Na'am. Dukan mu.
Eh, duk ku sa sunayen mu a ciki.
Alhamdulillah.
Ba mu kadai ba, duk wani ahlus sunna da ya fahimci karatun nan, ku fito ku sa sunansa a cikin wanda ake ƙara.
Ga na huɗu, ga na yana cewa na huɗu ne shi. Ga na huɗu, ga na biyar ma.
Ina fatan ma fahimta. Ku kai mu ƙara gaba ɗayan mu. Me na zaɓa ɗaiɗai, a zaɓi wancan a kai shi ƙara, in an gama da wancan a koma a zaɓi wancan a kai shi ƙara. Me ma'anar wannan?
Takardar za ta ɗau sunayen kuma duka.
Menene fiƙin wannan? Duk ku samu a ciki. Ni dai Allah ya isa tsakanina da ku ƴan ɗariƙa idan aka kai ƙaran nan babu sunana a ciki. Wannan ita ce magana ta. Allah ya isa tsakanina da ku idan kuka rubuta takardar nan ta kai Lawan ƙara ba ku sa sunan nawa ba.
La malam ni malam.
In dai ba sa sunana ba a ciki, to ni dai Allah ya isa. Ni Allah ya isa in ba a sa sunana a cikin wannan ƙarar ba. Mahaukatan banza, marasa tunani, marasa hankali. Ana kiran ku ta abin da shine ilimi, shine hujja, shine abin da al'umma suke so su saurara. Jama'a sun waye, suna fahimtar ilimi, jama'a suna fahimtar hujja.
Suke a buɗe littafi.
Jama'a idan kai magana, jama'a suna gane mai hujja da mara hujja. An wuce wannan lokacin a kai ƙara a yi ƙarfa-ƙarfa gwamnati ta kama shi. Ba wannan lokacin ake ba, an wuce wannan. Yanzu magana ce ta dolen dole, ko ba kwa ƙaunar Allah sai kun fito kun karanta hujja da dalili. Jama'a suna nan suna jiran ku.
Gaskiya ne.
Yanzu ka duba ka ga irin zagi da ɓatanci da Shehu Inyas ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muka ce wallahi a tarihin manzan Allah ba a taɓa wa manzan Allah irin wannan zagin ba. Amma ka ga tsinannu marasa albarka Gashi zagin mun nuna musu shi a cikin littafinsu.
Na Inyas.
Wallahi sai suka ja baki suka shiru. Wallahi tallahi. In ya sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haihu ba tare da aure ba. Annabi Muhammadu ya haifi ɗa kuma ɗan ba tare da aure ba ya haife shi.
La hawla wala quwwata.
Sai wai Makari ya fito ya ce wai ai ubuwatul arwahi ce ba ubuwatul ajsadi ba. Sai in ya ce ƙarya kake Makari, ku duba cikin suratul Nisa'i. Wa ma qataluhu yaqina. Inyas sai ya koma nan ya ce ai abin da ya faru, ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka sa a farjin Maryam alaihi salam, irin wannan lafazin. Yace kuma wa Maryamu iltazzat, kuma Maryamu ta ji daɗi, fa kharaja minha almaniyu kama yakhruju minan nisa'i. Yace sai maniyi ya fito daga jikin Maryamu yanda maniyi yake fita daga kowace mace idan an sadu da ita. Wannan maganar, wannan kashin a gindinku, kuna da wannan kashin a gindinku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ku ne kuke aiko, sai dai ku aiko 'yan bal.
Wallahi sai dai
Sai dai ku aiko yara 'yan bal gidan gwamna, amma ku dai in dai kuna da hankali da tunani bai kamata a ganku kuna ƙarar wani akan ya taɓa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda ba a taɓa yin zagi ga manzon Allah irin zagin da in ya saye masa ba. Wallahi tallahi dukkanin mushrikan da kuka sani sun yi zamani da manzon Allah, su Umayya ibn Khalaf, su Ubay ibn Khalaf, waɗanda suke ɗiban ƙazanta suna zuba wa manzon Allah, su Uqba ibn Abi Mu'ayt, su wane ne, su Abu Jahal, Amr ibn Hisham, dukkanin wani mushriki da aka bada labari ya cutar da manzon Allah, Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi'a, Al-Walid ibn Al-Mughira, dukkaninsu wallahi tallahi ka biyo tarihin su, wallahi ba wanda ya taɓa faɗin irin wannan maganar akan manzon Allah.